أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها. وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ke gudana a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya assasa, wanda yake jagoranta ta yara yau a Sheikh Muhammad Sani Yakin da suna roƙon Allah shi jagora. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1400 da shekara 41, wanda ya daidai da 20 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu 2020. Yau kuma har yau muna cikin Suratul Furqan, muna aya ta 41. Babu shakka komi aka bugu da ramawa za a cimma an kai ga lokacinsa. Wannan karatu gashi an kawo ƙarshe a yau. Na'am.
وإذا رآك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Wannan aya ta bida akan Abi Jahal, wanda yake yana cikin masu izgili da Annabi Muhammad. Allah ya ce ma Annabi, wa idza ra'auka, idan suka ganka, in yattakhizunaka ma yattakhizunaka, ba su riƙonka illa huzuwan, sai izgili. Mazu abi suna izgili da shi, ya kuruna suna cewa, a yau shi wannan a hazan lazi yanzu shine wanga shine allazi ba asallahu rasula, wanda Allah ya aiko bai matsayin manzo ga da'awarsa fi da'awahu ta ƙirina da suna masu walakantawa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma suna walakantawa a risala ga saƙon da aka yi manzon Allah. Jama'a, girmama jikada to girmama wanda ya aiko shi. Saboda haka su Abu Jahali sun walakantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun walakantar da manzancin da aka aiko, sun walakantar da mahalicinsu. Allah tsare mu da mu yi koyi da su. In kadu, in kada.
إن كاد
Kada wallahi ya kusanta, la yudulluna, wa ɓadda mu, yasrifuna, ya karkatar da mu, an alihatina, ga barin ababen bautan mu, laula an sabarna alaiha, ba don mun yi dauriya ba a kanta. Kun gane shi in yana wa'azi, wallahi kamar mu bauta abin nan sai mu ɗauki ba gaskiya na. Wato in ba don mun yi dauriya ba, la sarafna anha, da ya karkatar da mu gabarin ta. Wa an ibadatiha, gaban bauta mata. Bi farɗi ijtihadi, saboda yana da tsananin ƙoƙari. Wa du'a, da kira, ila tauhid, zuwa kaɗaita Allah. Wa kasratu ma yuridu, da kuma yawan abin da yake zakkuwa da su. Bima yasbiqu ila zihni, abin da yake zakkuwa da yana gaggawa kamawa ga hankali. Annahu hujjatun mu'jizat, kuma cewa hujjoji na kuma mu'jizozi na. Kai, akwai ƙoƙari gare ka. Laula an sabarna alaiha wa sabatna alaiha, da ba don mun yi hankuri ba a kanta duk abin da take muna, wa sabarna, mun ka dukufa, alaiha, a kanta, wa stamsakna, mun ka yi riko, bi ibadatiha, da bauta mata, wa in ɗarat uquluna anha, ko da yake hankulan mu ta tashi daga gare ta. Wa'azin da yake ya sa hankalin mu ya tashi, wallahi muna ganin kamar abin da lalle ba gaskiya na. Bi quwwati hujjati, da ƙarfin hujjarsa. Qala ta'ala, Allah ya ce, ƙyale su dai, wa sawfa ya'lamun, haƙiƙa suna sani, hina yarawna al'azaba, lokacin da suke ganin azaba iyanan gaba da gaba, fil akhirati. Za su san man adallu, wane ne mahi bacewa ga sabilan hanya, a haɗa a ɗariƙa mai kuskuren hanya, ahum suwa, amil mu'minun, ko mu'minai. Su suna kuskure ma hanya, mu'minai suna bisa ga hanya guda. Allah ka aza mu ga hanya. To ci gaba.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟
Ara'aita, ba ni labari, manittahaza, wanda ya riƙe ilahahu, abin son, abin bautarsa, hawahu, son ransa. Ai mahawiyahu, abin son ransa. Qaddama al-maf'ul sani li'annahu ahammu. Wal jumlatu man ittahaza maf'ulul awwal li ra'aita. Wasani bi an kana al-hawa yuhaddadu lahu hudan. Ya kasance son rai ya yi mai hanyoyi hanyoyi. Allati yattabi'uha, wanda yake binta. Ma'a muhalafatiha, tare saba wata li shara'i llahi, ga shari'o'in Allah. Mai bin son rai, son rai ya yi mai hanya wanda yake. Son rai ya saba ma shari'a Allah. Fasara, sai ya koma ma'budahu, abin bautarsa, hawahu, son rai ne. Shin afa anta takunu alaihi wakila, shin kana zamowa mai tsaro gare, hafizan, mai tsaro, tahfazuhu, ka tsare shi, an ittiba'i, ga barin bin hawahu, son rai ne? Wal jawabu la. Ba za ka iya ba.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Wato wanda ke bin son rai, ko kaga awa yana da hankali ko yana da lura da sauransu, duk sun ɓace, babu su. Ina ce am tahsabu, ko kana zaton anna akasarahum, mahi yawan su, yasma'una, suna ji, sama'a tafahumin, ji irin na fahimta, a ji ɗaya na na kunnuwa, amma babu ganuwa. Aw ya'qiluna, ko kuma suna hankaltar ma taqulu, abin da kake faɗa, lahum, gare su, a suna dangin sautinka. In ma hum, su zama ba. Allah ka kiyashe mu. Illa kal an'ami, sai kamar dabbobi. Dabba irin wannan da ake kama a kasuwa, a yanke, a gasa a ci. Kai, bal hum, bari suwa, adallu, sun yi ɓacewa ga sabilan hanya daga dabba. A haɗa sun yi kuskure ɗariƙa hanya minha daga dabba, da annaha tanqadu, don dabba na jayuwa liman yata'ahhaduha, ga wanda ya saba da ita. Yanzu idan kana da ragonka ko kana da tunkiyarka ko kana da raƙuminka ko kana da sanka, in ka saba da baya abinci, da ya ga ka sai ya zabo. Don mi? Don ya ga mai bashi. Wa hum la yutiquna maulahu, su ko ga su ba su wa Ubangiji su da'a.
Al-mun'imu alaihi, wanda ya musu ni'ima. Wala ya'lamuna ihsanahu, ba san ihsanin Allah ba. Allah ya kyautata musu amma ba su gane ba. Ba su gane ihsanin Allah min isa'ati shaytan, daga munana wa shaytan. Wala yatlubuna sawaba, ba su neman lada sakamako, allazi huwa a'zamul manafi, wanda shine mafi girman amfani. Wala yattaquna liqa, ba su kare kansu daga azaba, allazi huwa ashaddul madai, wanda duk abin cuta to azaba ta yi sani. Wal an'am, dabbobi, la ta'taqidu batilan, ba ta kudurin banna, wala takasibu sharra, ba ta tsoron sharri. Bi khilafi haula, sabanin waɗanda. Fa inna jahalatuhum, jahilcin su, tu'addi, yana bayar da su ila tahayyijil fitan, zuwa ga motsar da hitinoni, wa saddin nasu, da kange mutane anil haqqi, gabarin gaskiya. Wa hiya ghayru mumkinatun min talabil kamali, ba mai yiwuwa ta ba tare da neman kammala. La taksir minha, babu takaita gare ta, wala zamma, babu zargi alaiha akan dabba. Wa muqassiru, ma takaitawa nasu, mustahiquna, sun cancanci azabul iqaban, girman azaba, ala amalihim, akan aikin su, don waɗanda sun yi mummuna aiki. Allah ka kashe to ci gaba.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Ma taqaddama bayanuhu, abin da bayani ne gabata, inna ma huwa fi adillatil aqliyya, an zo da shi na ga dalilai waɗanda hankali ka iya kamawa, waɗanda ana taswa hankalinka da suwa. Summa shara'a ta'ala fi adillatil makhsusa, sannan Allah ya shiga cikin adilla, dalilai waɗanda ana iya gani, ana iya shafawa a jiya, ala tauhidi, akan ɗayan tashi. Kuma Allah ya ambata a cikin waɗanga adillai, waɗanga dalilai, hamsa adillatin minha, dalili biyar daga ciki. Al-awwal, na farko, qawluhu, zancen Allah. Alam tara, ma'anarsa tanzur, duba, ila fi'li rabbika, zuwa ga aikin Ubangijinka. Kaifa madda zilla, yaya Allah ya miƙa inuwa, min waqtil isfar, lokacin fetete, ila waqti dulu'i shams, zuwa ga lokacin kulluwar rana. Ka duba lokacin da rana alfijir ya hito, ya waƙe, haske ya samu, rana na dudduwa ta kullo, yadda inuwa take da sanda rana ta kullo. Ka dubi sanda inuwa take tana doguwa, amma rana na ta inuwa na macewa, rana na ta inuwa na macewa, har akai ga inuwa ta komo ƙarƙashin ƙafafunka. Ba ka dubin wannan? Walau sha'a sukunahu, da Allah ya so kawaitar da ita inuwa ɗin nan, ya barta wuri ɗaya, la ja'alahu, da Allah ya sanya inuwa nan sakinan, natse wuri ɗaya, muqiman, tsaye, la yazalu bi tulu'i shamsi, bai gwabtawa saboda rana ta kullo. Duba wannan ɗaya ya ishe kai tunani da ikon Ubangiji, matsalar inuwa ɗai. Wanda ya wa inuwa haka, to shi adda haƙƙin a bauta ma. Kuma summa ja'alna shamsa, sannan muka sanya rana alaihi, akan inuwa, dalilan, ita jagora. Falawla shamsu, ba don rana ba, ma urifa zillu, wallahi ba san inuwa ba. Jama'a, muna tare da ku? Rana ita a dalilin inuwa. In babu rana, babu inuwa. Ci gaba.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Summa qabarnahu, sannan muka dora damƙe shi. Ita ai azzillu, inuwa na al-mamdud, ilaina, zuwa gare mu, qabdan, danƙewa, yasiran, kaɗan, bi tulu'i shamsi, da fitowar rana. Fa zillu zulmatun tazulu, inuwa wani ɗan duhu na wanda ke gushewa, wa tansuku, ta shahe, bi tulu'in nuri, da bulluwar haske, wa zuhuri, da bayyana ta, alaiha, akanta. Wannan inuwar da Allah ya sanya rana ta zan dalili, inuwa ta yi tsawo, sannan an ka dawo da ita baya, har inuwa ta koma tana mata, ta koma ƙarƙashin ƙafafunka. To wani abu na Allah ya yi don a yi ma wa'azi. Wa kazalika alquran, haka nan Qur'ani, nurun, haske na, yazulu al-kufru bihi, yana gudda kafirci da wannan haske.
Wa yanubu makanahu al-iman. Wannan bakin duhun da a cikin zuciyar ɗan adam in ya gusa, to bagiran sai imani ya maye. Allah ka mai wannan imani cikin zukatanmu. Dalili ne.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Wa dalilu sani, dalili na biyu zancen Allah. Wa huwa allazi, Allah shine wannan wa ja'ala lakumul layla, wanda ya sa muku dare libasan sutura. Satiran mai rufewa kan libasa kamar sutura. Allah ya sanya dare ya suturtar da ɗan adam. Allah ya sanya dare ya suturtar da bayinsa. Kai har wani mugu da ke son ya je shi wata mugunta, wani bari yake sai dare yayi. Wan nauma, Allah ya sanya bacci subatan hutawa, rahatan hutawa lil abdani ga jikunan jiki, bi qada'il a'mal da kaci ayyuka. Duk abin da ɗan adam kai na ɗawainiya in dare yana ta bari in ne na huta. Allah ya sanya dare lokacin hutawa. Kuma da yake Allah mai halittu da yawa, sai ka iske wani shi kuma daren nan an lokacin ɗawainiya gare, rana an lokacin hutawa. Don ka san ikon Allah sai shi. Wa ja'ala nahara, Allah ya sanya keto alfijir zuwa faɗuwar rana wuni, nushuran lokacin tashi a watsu, manshuran fihi libtiga'i rizqi wa ghairi. Da an ce alfijir ya keto, to a wannan hali sai ka iske ɗan adam kana hitowa sai ka iske wani ya rige ka. Dan nan a rana ta fito. Ba a kama ragewa sai dare ya yi rana ta faɗi. Sai ka iske mutane na wurin da wurin boyo. Al'amari na Allah ku bar mai kaya ne. Ba wanda ya gita bai ya kwashe lafiya. Dalili na uku.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
To Allah, wa huwa allazi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko iska. In aka ce iskoki sai aka wa annabi aka magana. Wa fi qira'atin arrih. Bushran, iska wanda an mai bushara bayna yaday rahmati gabanin ruwa. Ay mubashshiratin yanzilu bi nuzulil mala'ika. Waɗanda an masu bushara da jidan ruwa, bi dammil muwahhada wa sukuni shini jam'u bushiri, wa quri'a nushra jam'u nushur ka rasulin, wa quri'a bi dammin nuni wa shin ay mutafarriqatin qudamil mala'ika gaban ruwa. Wa fi qira'atin bi sukuni shin takhfifan, wa fi ukhra bi iskaniha wa fathin nun masdar. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ya ce mun jidda ruwa masu tsarki daga sama. Waɗannan ruwan mudahhira masu tsarkakewa na ya dahuru gairi suna tsarkake waninsa, ma'ana a sha a yi ibada. Ba sha ɗaya aka yi ba, ba ibada ɗaya aka yi ba, a sha a yi ibada. Min al'adana tsarkake dauɗa, az-zahira wadda bayyananna, wal batina da boyayya, min al-hadasai daga hadasi biyu, al-asgari wal akbar, daga hadasi ƙarami da babba. A nan Allah ya ce mun jidda ruwa daga sama, ma'ana daga girgije. Abdullahi dan Abbas ya ce, ma min amin amtara min am. Babu wata shekara wadda ta wata shekara ruwa. Duk ruwan da ake jisuwa ga shekara kala guda na, babu shekarar ta wata ruwa, duk ruwa guda na. In ji Abdullahi dan Abbas. Sai dai ana iya jidda ruwan a gungura su wani wuri, kuku a gurbari. Wani wuri a yi musu daidai, wani wuri su wuce iyaka. Wani wuri a yi su hadda malali su zo da shi, su halaka komi. Jama'a, wa da kaya ne? To shi ya haka. Don me Allah ya jidda ruwa? A'a, ina nan.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Allah ya jidda ruwa, ya ce mun yi haka.
Linuhyiya bihi, don mu rayar da ruwan nan, baldatan, gari, maitan, busasshe, gari wanda ya zan ya bushe, Allah ya rayar da shi. Wa taharatu zahiri tusabbibu taharatul batini, tsarkin bayyane yana zama dalilin tsarkin ɓoye. Kuma mun yi haka wa nusqiyahu, don mu shayar da suwa su ruwan nan, mimman khalaqna, daga waɗanda mun ka halitta, an'aman, dabbobi na ni'ima, ibilan wa baqaran wa ganama, raƙumma, tumaki, shanu. Ba su ɗaya ba, wa anasiya kasira, da mutane masu yawa, jam'u insani, wa asaluhu anasina, wa ubdilatun nun ya udghima fiha al-ya, aw jam'u insi, ko jam'in mutum. Na a wurin kwana kuma sai Allah ya kai rayu.
وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, ana saurari wannan karatu ne a babban masallacin Juma'a da ke tsohon Marka a garin birnin Kebbi a cikin jihar Kebbi, Najeriya, wanda Sheikh Abdulrahman Isa Jiga, shugaban wasu malamai na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta wannan jiha ta mu ta Kebbi, tare da Alhafiz Nurayn Sani Kamba suke gabatarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Mai tambaya na farko yana ce, Allah gafarta malam. Tambaya ta game da sitti Shawwal. Ya ce saboda ya ji wasu wai masana cewarsa na cewa wai ba sunna ba ce tabbatacciya. Dokin ra'ayi ne kawai wasu malamai ke asa mutane a kai.
Magana akan sittu Shawwal, kamar yadda an kai magana jiya, lokaci ya ƙure, na ce mu bari yau. Wato, komi za a magana kai nai, mas'ala ta shahi ilimi, ya kamata ya adalci. A farko dai akwai hadisin Abi Ayyub al-Ansari wanda ya magana akan sittu Shawwal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr." Wannan hadisi Muslim shi ya ruwaito. Wanda ya azumci Ramadana ya ƙare, sannan ya biyo shi da kwana 6 na watan Shawwal. Wannan azumin da ya na watan Shawwal 6 ɗin nan ya zan kamar wanda ya azumin zamani. Azumin zamani abin da ake magana tun balagan mutum har Allah ya karɓe shi yana ya zaina azumi. Shi ne siyam dahr. To abin da an magana wanda wance ya shi kuma wanda ya kamata a koma a yi magana a kai. Imamu Malik rahimahullah yana faɗa a cikin Muwaɗɗa Malik, ya ce, "Wa sami'tu Malikan yaqulu," in ji Yahaya, "fi siyami sittati ayyamin ba'da al-fitr min Ramadan." Na ji Malik yana cewa ga azumin kwana 6 bayan an ci abinci an yi sallar Idin Fitr an ƙara Ramadana. Imam Malik yana cewa innahu lam yara ahadan min ahli al-ilmi wal fiqh yasumuha. Imam Malik tare da zamani ne da sahabbai, abin nan, tabi'ai, ya ce shi bai ga mutum guda ba daga cikin ma'abuta ilimi. In an ce ilimi, abin da ya kanda mai duka. Bai ga mutum guda ba daga cikin ma'abuta fiqh, wanda sun ka san fiqhun Qur'ani da fiqhun hadisan manzon Allah. Bai ga wanda ka azumin ta ba. Zamani ne shi Imamu na Maliki yake waga magana wanda yake abin da tsakani da manzon Allah kullabi. An Malikin, an Nafi'u, an Abdullahi Ibn Umar. In an ka ɗebe Imamu na Malik, an ka ɗebe Nafi'u, an ka ɗebe Abdullahi Ibn Umar, sai wa? To, kullabi a tsakanin da manzon Allah. To, kaji abin da ya faɗa. Yace kuma, walan yablughuni dhalika an ahadin min as-salaf. Magana ana sittu Shawwal, wannan labari bai iso min ba daga ɗaya daga cikin marigaya na kirki. Wa inna ahlal ilmi yakrahuna zalika, mutanen ma ilimi suna kyamar wannan azumi. Wa yakhafuna bid'atahu, suna tsoron su kaka shi, su ci gaba da yi. Suna gudun in sun ka ci gaba da yi, an yulhiqa Bi Ramadana ma laysa minhu. Domin in ma'abuta ilimi suka ci gaba da yi, to wani wanda ba malami sai ce, a su malam wani sun ce Ramadana ya kare, ashe bai kare ba. To tsoron gudun haka kada wani shi ga magana sun ga. Suwa na za su rikawa? Ahlul jahalati wal jafa'i. Laura fi zalika rukhsatan, da waɗanga ahlul jahalati wal jafa sun ga rangwame inda ahlul ilmi gun masu ilimi, wara auhum ya amaluna zalika, sun ga suna aikata wannan, wallahi da sun zabura su ma sun ci gaba da yi. Muna tare da kuwa? Wannan shi abin da Imamu na Malik ya faɗa cikin Muwaɗɗa. In ka duba Muwaɗɗa wannan mai tudu, shahi na 184. To amma idan ka daga littafan fiqh, ka kama tun daga Iziya da ta fara magana ko ce Ishmawi ko har abin da ya kai mu da wannan. To su abin da suka ce, sittu Shawwal yana inganta ya zama mustahabbi, amma da dalili biyar. Yana da ƙaidi sai in ya tsere daga abubuwa biyar. Na ɗai, kada ya zama in ka fara shi zan sadarwa haka haka gama. Kana iya yau kai guda, jibi kai guda, gata kai guda cikin Shawwal haka gama. Ko kai biyu, ko kai uku, ka raba ko kai. Magana haka. Sannan na biyu, wa bil idi. Kuma kai ya zan da gama idi yau gobe a dora. Na uku, muzhiran laha gairu mushiran laha, kada a bayyana shi. Yanzu kana yi hakki na ce ni na gama, kai ka gama naka. Muna tare da kuwa? Na uku, ghair, na huɗu ko? Na huɗu, ghair muqtada bi, kada ya zama wanda zai wanda aka koyi da shi na. Wanda aka koyi da shi in yayi aka ga to kowa ɗauka zai. Na biyar, kada ya zama mutum na ƙudurin sunniyatiha li Ramadana. Ya ɗauki cewa sunnar Ramadana ta don ai Ramadana an gama lallai sai an yi shi. Kamar a'a, kai ya zama kan rawatibi, kamar yadda ka san in kai babu abin nan ga sallah babu rawatib. In mutum kame azhar ba raka'a biyu ake son yi, kame al'asar ba raka'a huɗu ake son yi. To kada ya zama haka nan ga Ramadana. Eh, yanzu kai an gama Ramadana, abin da ɗaya rage musu Shawwal. To waɗanga biyar in sun, su fuqaha abin suka ce kenan, in sun tsallaka wannan, to mandubi na. Saboda haka je da kuka yi magana ce ya kamata ku bari a yi magana. Wallahu a'lam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka wannan karatun da aka gabatar mana, Ubangiji Allah ka ba mu iko aiki da wannan karatun da aka gabatar. Malam da ya gabatar mana, Ubangiji Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah madaukakin sarki, yadda muka ba da gudunmuwa muna zuwa a cikin wannan wata na Ramadan domin sauraron wannan alkhairi. Ubangiji Allah, muna da bukatoci gare ka daban-daban da waɗanda suke gidaje suna sauraron mu. Muna da bukatoci gare ka daban-daban, ya Allah, muna roƙonka Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Waɗanda suke hidimomi don ganin cewa wannan aiki ya tabbata ya samu nasara, Ubangiji Allah, muna roƙonka tun daga ainihin kwamitin tafsiri har waɗanda suke ba da gudunmawa, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Muna roƙonka madaukakin sarki Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka haɗa ransu da rahama. Marasa lafiya mu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka nemi musu addu'o'i, Ubangiji Allah ka san kowa, ka san buƙatar shi, Ubangiji ka biya musu buƙatocin su na alkhairi. Muna roƙonka madaukakin sarki Allah, 'yan midiya da 'yan gidan rediyo da TV waɗanda suke ɗaukar wannan karatun suna sanyawa, Ubangiji Allah ka musu kyakkyawan sakamako. Waɗanda suka ɗauki nauyin sa waɗannan karance-karancen, Ubangiji Allah ka musu kyakkyawan sakamako. Ubangiji Allah ka taimaki gwamnatin mu ta jihar Kebbi da gwamnatin mu ta Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ka taimaki sarakunan mu na musulunci baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka duk abu da zama fitina da yamutsi a cikin ƙasar mu Najeriya, Ubangiji Allah ka ɗauke mana.
Ubangiji Allah, wannan fitina ta kunno mana kai, yadda muka fara ganin bayan ta, Ubangiji Allah ka ɗauke mana ita baki ɗaya. Ubangiji Allah ka zauna da mu lafiya. Ubangiji Allah ka yafe mana, ka yafe mu iyayenmu. Ubangiji Allah, muna roƙonka, mu'assasin wannan alkhairi a Sheikh Ismail Idris ya koma gare ka. Ubangiji Allah ka gafarta mishi, Allah ka gafarta wa babban malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙonka madaukakin sarki Allah, khalifa malam na farko, muna roƙonka a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake mataimakansa baki ɗaya. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina roƙon Allah duka waɗanda Allah ya kaddara suka jawabi nan, tun daga mai jawabi na farko har shi PA da ya gama yanzu, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu shakka yau mun kawo ƙarshe na wannan karatu na wannan shekara a wannan gari na birnin Kebbi, kuma muna wa Allah godiya ya ba mu lahiya zakuwa mai wannan aiki da ɗaya rana ba a fasa ba. Sannan babu shakka mutane an yi ta surutai game da wannan karatu. To abin da Allah ya riga ya kaddara ba mai ya kausai. Babu shakka ina addu'a ta alkhairi ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Abubakar Bagudu. Ina roƙon Allah shi wa gwamna jagora. Abinda duk an muradi ne na alkhairi, Allah ya cika mai. Duk abubuwan da ke taso mai na illa, Allah shi mai maganin su. Babu shakka yana da mai baya shawara na gari ya taimaka mai, musamman shi PA Alhaji Faruku Musa Inabo. Tun da muka fara tafsirin nan, ban zaton ɗaya rana a ce wadda PA bai zo nan ba. Allah ya saka mai da alkhairi. Da irin manya-manyan mawadatanmu da annan su Alhaji Bello Ɗan Ƙani, irin su Alhaji Sani Gwarzon nan Gwandu, irin su Garkuwan Makera, irin su Ɗan Maliki, ga sunan waɗanda koyaushe muka waiwaya ga su tare da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Babu shakka mai girma gwamna yana da waɗanda ka ƙarfafa shi ga wannan aiki, kuma gwada mai ga hanyar da ya kamata a bi, irin sakatarensa, Allah ya saka mai da alkhairi, SSG, da kuma Jarma Suleiman Argungu, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu shakka duk abubuwan da kuka ga an yi, mu ba mu da abin da muke bi illa sawun magabata. Tsakani da Allah, abubuwan da aka ce ta bakin wani wanda ake ce a ce ma Aminu Zoramawa, abubuwan da aka ce sarki ya ce. To ba abin da ya sa ban iske sarki ba, don na san sarki na iya sa wani ya zo ce me yana kira na ita iske shi. To amma abin da shi Aminu ya bai yi kyau ba. Sa 'yan bijilanti cewa su tare mu, su ce sarki na son in ta inda yake. Amma abin da ya ambata cewa sarki ya ba shi wuƙa da nama. Duk uban ƙasar da a cikin ƙasar Gwandu ƙarƙashi ne shi ga ba shi umarni. Ya faɗi ga magana gaban kwamishinan 'yan sanda. To abin da ya sa shi da ya faɗa ba sarki ya kira ni ba. Ni ko na san Sheikh Abdullahi bin Fodio ya faɗa cikin Diya al-Hukami. Idan masarauta ta yi muwafaka da abin da Sheikh Abdullahi ya ce, zan bi ta. In ta kauce mai, wale ba zan bi ta ba. Shi ne ga bin karantarwa ne. Abin da ya ce, ya faɗi hadisin manzon Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To Ciki Shehu Abdullahi ya ce to cewar da aka yi ba da'a ga abokin halitta wajen wa saba ma Allah. Ya ce to wajabcin da aka ce na da'a ga shugabanni sarakuna, shin wai ya haɗe har in basarake umarce ka kai aikin da an makaruhi ko kuwa? Shehu Abdullahi ya ce ko makaruhi ya ce kai ba za ka yi ba. To ni ina ganin barin sallah ya yi ƙarfin makaruhi, barin tafsirin gagaran ya yi ƙarfin makaruhi. To na yadda in bi Shehu Abdullahi ya sa a masarauta. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya ambata cikin Nusul Kafi littafinsa shafi na 111 ga wannan littafin da an haɗa mana mujallu, wancan da ya alhukami shafi na 116 ga wannan littafin da an haɗa wanda aka yi mujallada ta shi. Shehu Sarkin Musulmi ya ce ila ba ana kuro ba abin nan corona cewa a wawace a yi daban-daban a shiga a yi kaza a yi kaza ba shi ba. To shi Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ce ilam anna salah ad-din wa dunya fi shimai. Yace ka sani gyaran addini da duniya yana cikin haɗuwar al'umma wuri guda. Wa fasaduhuma, bacin duniya da addini, fiftara yana cikin rarraba. Wal ulfatu, haɗuwa, bainan nas, tsakanin mutane, alamatul rahmatullahi alaihi, alama ce ta rahama Allah kansu. Wal furqatu, rarraba, sababul bala'i wal halaki alaihi. Sai ya kawo aya wala yazaluna mukhtalifina. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello faɗi wannan magana. Na yadda in mai da'a ga abin da ya faɗa ya sa a masarauta. Sheikh Abdullahi cikin abin nan a littafinsa An-Nasaih fi Ahammil Masalih ya ce basarakenka wa in darabaka fasbir, wa in shatamaka fasbir, wa in akhadha malaka fasbir, wa in akhadha dinika qul dammi wa jismi wa mali duna dini. In ji Sheikh Abdullahi cikin An-Nasaihu fi Ahammil Masalih. Allah shi lulluɓe shi Abdullahi da rahama. Na yi kwammace ma in yadda da wannan ne shi Abdullahi sa a masarauta. Cewa idan basaraken kai doke ka yi hankuri, in ya zage ka yi hankuri, in ya amshe duke ka yi hankuri, amma in ya ce addini ka ce a'a, jikina da jinina da dukiyata, amma wala ba da addini na. Saboda haka kamar yadda shi wannan aminu ya faɗa, ya ce sarki ya ce, ba ni magana sarki ba, tsakanin da Allah. To in sarki ya ce, to Allah taimake ka, ji dalili na. Na karanci littafin Shehu Abdullahi ga malamai na kuma su nika ne. Kuma ina ganin darajar masarautar Gwandu ilimi. In an ka zara ilimi to wallahi kasa. To kuma ni abin tausayi, bai kamata garan ni in yi amfani, a yi amfani da ni ba, a tallata hajar wani, a tallata hajar wani, a tallata hajar wani, a tallata hajar wani, duk a sayar. Sai an taho ga taka haja za a tallata a sa mata ƙasa. A'a, Allah ya sa an gane. To, sannan mutanen Sokoto a lokacin da Ramadana ya zo matsalar rashin lafiya ta faru, sai aka sa doka, Sarkin Musulmi ya roƙa cewa gwamna ya sa tarawihi da tafsir. Mai girma gwamna ya sa. To ina ganin sun yi amfani da maganar Shehu Usman bin Fodio yana cewa man qala nasu kulluhum sawa laysa li hamaqatihi dawa. Duk wanda ya ce mutane duk suke yankan sanda, To wauta ce ba ta da magani. Ba a gama wanda rashin lafiya shigo ma da wanda bai shigo ma. Mai girma gwamna, Allah shi ƙara maka albarka. Babu shakka duk na kusa garai waɗanda ka son ci gaban wannan gwamnati, to ba su tsangwami karantarwa ba cikin Ramadana, ba su tsangwami a haɗu a yi sallah ba, masallata su yi addu'a. Yanzu kun ji abin da Honorable Muhammadu Garba Bello ya faɗa game da cewa dama magani an ce magani. To muka ce ai addu'a, kuma aka yi addu'a, to shi Honorable ya ce to magani, to kuma an gani. To jama'a, ina kira duk masarautun nan da namu gaba ɗai, Allah ya musu albarka. Kuma algunguman da a ciki masu tunkuɗa ku, Allah shi muku maganin su. Wallahi sarkin Gwandu mutum kirki na, kuma yana da manufar ƙwarai. Amma mai martaba, a yi hattara, a yi hattara da wasu, mun san su. Dan aka kira yin wani kowa na yana faɗi. Saboda haka yau an kai da wanda ka son a yi tafsir, da wanda ka son a yi tafsir yau, da wanda tafsir ya zama ƙi ne yau an kai ƙarshe. Wanda an kai da shi, Allah ya ba mu sakamakon lada. Wanda kuma kullum abin da ka bata mai rai a yi, to Allah ya bi da aniya. Da wannan nake cewa Allah ya ji kan malaman jihadi na wannan ƙasa, Allah ya lulluɓe su da rahama. Mujaddadi Shehu Usmanu da ƙaninsa Shehu Abdullahi da ɗansu Malam Muhammadu Bello da abokin aikinsu Malam Abdulsalami na Gimbana da manya-manyan 'yan makarantar Malam Abdullahi irin su Malam Tabani Silami. Ina roƙon Allah duka waɗanda bayan Allah ka lulluɓe su da rahama. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, a Sheikh Ismail Idris, wanda suka riƙe tutar sunna bayan mutuwar waɗannan bayan Allah suna koran bid'a. Ina roƙon Allah, Allah ka yi musu rahama. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Allah ka yi mai jagora. Wannan jiha tamu, ya Allah, duk alkhairin da shugaban wannan jiha ka so, Allah koro mai shi. Ya Allah, duk sharrin da shi gudu, Allah kore mai shi. Wannan al'umma namu na wannan jiha ma abin nan ma'aikatanmu tun daga kwamishinan 'yan sanda, darakta SS, sannan da duk sauran ma'aikatansu na sauran ƙananan hukumomi wanda suka ba mu haɗin kai, da shugaban 'yan bijilanti muna tare shi nan kullum, da kuma civil defense muna tare su, muna roƙon Allah duka kai musu gudunmuwa. Ma'aikatanmu, 'yan jaridunmu, duka muna roƙon Allah, Allah ka taimake su. Gidajen rediyo da gidajen talabijin da ake sa wannan karatu, Allah ka yi gudunmuwa. Ya Allah, ka yi mana kariya da wannan illa. Allah, ka yi mana kariya da wannan illa. Jama'a, ina muku murna kamar yadda shi fiƙi ya faɗa da su. Mun fara karatun ga lahiya, mun ƙare lahiya, ko kan wani bai sara ba wani. To Allah ya saka da alkhairi. Kuma da wannan nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا رمضان، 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 أهلا رمضان. افتر الكون لألوان.